Karamcin takardun kuɗi da ake fama da shi a halin yanzu a bankunan kasuwanci da kuma kasuwanni na ci gaba da zamowa abin damuwa ga al'umma da dama a jihar Zamfara.
Daga watan 10 zuwa yanzu cash sun ɗan ware wahala, wanda yake yanzu ma wallahi za ka ga mutum yana neman abun da ma zai je yi cefane gidan shi, ba dan bai da shi a account ba, ba ka ganin su dai ƙasa.
Yanzu ina ganin wuri-wuri wanda zai sa a ce ma babu kuɗin suna da yawa. Kaga in kana cikin wata lalura an ƙara shiga wani hali. Eh, to kaga wallahi shine wannan abu ya ɗaure mana aka.
Da suke zantawa da labarun NTA dangane da lamarin, wasu al'umma sun bayyana cewa yanzu haka dai bankunan kasuwanci ba su iya ba mutum sama da naira 10,000 a lokaci ɗaya. A yayin da su kuma masu injimomin sayar da kuɗin, wato POS, ba su da isassun kuɗin da za su baiwa abokan hulɗar nasu. Sai suka ci gaba suna cewa yanzu haka dai ƙarancin kuɗin ya sanya mai ƙaramin ƙarfi baya iya samun kuɗin da zai iya kula da iyalinsa kamar yadda ya dace.
Allah, bankuna su rinƙa ba mu kuɗi, su rinƙa sake kuɗi a ko'ina. Dama da ATM in ka je kana da ATM biyu kana iya samun 300,000 ATM, amma yanzu mai da shi 40,000. In ka je ma akwai security, cewa zai 10,000 za ka iya ɗiba.
Gwamnati, in akwai wuraren da ita gwamnati ya kamata ta buɗa POS nata na kanta, wanda ni in na zo zan karɓi 5,000, 3, 4, 10, 20. To an san duk abin da za ka karɓa wannan lalura ce za ka yi ta yau da gobe, ba wani abu za ka je saye ba. To ya zama na gwamnati ta zo ta aje wannan wurin wanda kai in ka ansa ba charges.
Duk da yake ƙoƙarinmu na jin ta bakin Babban Bankin Najeriya, wato Central Bank, ya ci tura, amma wata majiya mai tushe ta bayyana ma labarun NTA cewa wannan ƙarancin kuɗin da ya faru ne sanadiyar kamfanoni da kuma diloli sun ɓoye kuɗin, abinda yanzu haka suna cikin kasuwanni suna sayan kayan gona da su. Sai ya ci gaba yana cewa yanzu haka dai babban bankin na ƙasa yana nan yana ɗaukar matakan ganin cewa an samar da sauƙi ga al'umma. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.